ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. طب بسم الله.
وهذا يوسف عليه السلام.
To kaga wannan ai annabi Yusuf kenan alaihi salam.
قد أخذ بقوله لأحد صاحبي السجن.
Allah Ubangiji madaukakin sarki ya riƙe shi ko ya zantar da shi saboda faɗinsa daga ɗaya ga abokanan zaman nan nasa na cikin kurkuku.
اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Ka tuna ni ko ka ambata ni nan ga Ubangijinka, nan ga sarki. Eh, ka gaya wa sarki ni ma fanna nan so nake ni ma a zo a fitar da ni daga cikin kurkukun nan. To fa ansahu shaydanu zikra rabbih, sai shaydan ya mantar da wannan mutum ya tuna wa sarkin. Yawwa. Falabisa sai ya zauna fisijin a cikin kurkuku bid'a sinin, wasu shekaru da ba su kai 10 ba, ya daɗe a cikin kurkuku.
قيل أنسي يوسف ذكر الله.
Wasu malamai sai suka ce ai abin da yake akwai an mantar da annabi Yusufa ne ambaton Ubangiji. Jiya muka ce haka ba za ta yiwu ba. Eh, ba zai yiwu ba. Malam bayin Allah ma zuciyarsu ba ta tsallake Ubangiji. Kullum zuciyarsu ga Allah take, ba sa mai da lamarinsu ga wani sai Allah. Wannan siffar bayin Allah ce, shine siffar walittaka da Allah yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna. Su ba sa ba tsoro a gare su. Me dalili? Allazina amanu, imani ne da su, sun yadda da Allah fi zahir wal batin. Sannan kuma suna tsoron duk abin da zai saba wa Ubangiji. Wannan waliyai kenan. Annabawa ku muƙamin su yafi ƙarfin muƙamin waliyai. In komai isan waliyi in ya ga annabi ya durƙusa masa.
وقيل أنسي صاحبه أن يذكره لسيده الملك.
Kawai dai sai aka ce wasu malaman sai suka ce a'a, shi wannan din da annabi Yusuf ya bawa saƙon shine shedan ya shiga zuciyarsa ya mantar da shi ya tuna wa sarkin. Abinda magana take nufi kenan.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai ya ce
لولا كلمة يوسف ما لبث في السجن ما لبث.
Allahu akbar. Kaji shugaban da'irar gaba ɗaya. Yace dalilin zaman Yusufa a cikin kurkukun nan har ya kai wajen shekara 10, kalmar da ya faɗa ce kawai ta jawo masa. In ji shugaba. Allahu akbar. Ce ba don wannan kalmar ba da yayi shiru din ya ci gaba da zaman a haka da ya fito ba tare da bata lokaci ba. Shugaba ya ce amma kalmar da ice uzkurni inda rabbika, Allah ya ce to zaka sha zama kuwa. Zaka daɗe ciki. Wannan limamin hanyar ne ya faɗa haka. Ya ce abin da ya faru kenan. Allahu akbar.
قال ابن دينار.
Ibn Dinarin ya ce
لما قال ذلك يوسف قيل له اتخذت من دوني وكيلا لأطيلن حبسك.
To kaga wannan malam sai an kana kallon kamar yadda aka faɗa cewa dukkan ahalul haƙƙi daga annabi suke samun wannan haske. Wacce take rainon shugaba ta ce na ga shugaba a sanda ina zanin goyo, na gan shi kuma sanda ya zama sadauki. Ta ce a duk halayen nan guda biyu ba a taɓa samun ran da ya kai ƙara ba. Yana zanin goyo bai taɓa yin raki ba, ya ta kuka a rasa me yake damunsa, bai taɓa yi ba, saboda tun a nan a tare da Allah yake. Sanda ya zama sadauki, ta ce bai taɓa kai ƙara ba. Ya ce jiya kwana ne kaina yana ciwo, ba taɓa ji ba. Ya ce jikina jiya zazzaɓi na kwana da shi, ba taɓa ji ba. Ko mai izo ya yadda. Mala haka yake. An yi wannan, an taho mashhadin wanda za a gigice masana Allah su kwakwalo su ta tarwatse, sai kaga yafi kowa kamala a gurin. Malam kissa Hudaybiya fa ba fa karaman magana bace. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjidal harama. Za a shiga ɗakin Allah, za a je haramin Makka a cikin aminci, ba damuwa ba komai. Aka shirya kuma aka tafin, gashi zance ne na Allah, Sadiqul Aminu ne ya faɗe shi. Ana tahowa hanya malam, haka kurin taguwa ta kwana ta wani guri, ta je ta durƙusa a wani gu. Sai ga labari mace an toshe hanya shiga makan ma, kafirai ba za su yadda a shiga ba. A nan ilimin masu ilimi yadda ki bango malam. To wayya kenan sahibu shari'ati yana zaune ce to an fa tabbatar cewa za mu shiga maka. Yace ƙwarai za a shiga. Ya ce tabbas tun da ya gaya mun zan shiga maka, zan shiga maka, ba abin da zai hana. Amma mahallin maganar ya ce da ku wannan shekarar lallai za a shiga? Masanin Allah kenan malam. To daga nan fa kowa ya fara dawo hankalinsa. Ya ce dole sai a wannan shekarar. Ai da ya alƙalamin ƙudurarsa ya rubuta mu fito yanzu a iya Hudaybiyan nan yasa za mu tsaya kurum. Isa da suka zo suna cewa taguwan nan wani abu ne ya same ta, ya ce a bal habasa ha habisul fil. Ubangijin da ya hana giwan nan ta Abraha ta je ta rusa Ka'aba, shi ya hana taguwa ta tashi yanzu ya ce ta tsaya a nan. Ba abin da ya same ta, lafiya kalau. Don haka tun da nan aka nufa kowa ije ya aski mai hadaya yanka hadayarsa. Malam kasa yi suka yi saboda kwakwalwarsu ta gigita. Sai da Maimuna ta ce shugaba kai za ka fara yi, saboda yanzu nan gurin in ba kai ba ba mu iya tsallaka nan gurin sai kai. Ne ije ya yanka hadayar tasa, ya komai da komai shikenan, kowa kuma sai ya kama yi shikenan, magana ta ƙare. To sa mu'amala da ubangiji malam sai annabi. Sanin muradin ubangiji a cikin al'amura malam dubu bisa dubu ko miliyan bisa miliyan sai annabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Sa wasu abubuwan mutane kawai ganin su suke amma ba su san ma wace ma'ana ce ta sa manzon Allah yi su ba. Ba san ma'anar ba wallahi. To shine Allah ya ce ya kasa wani wakili ba ni ba. Allah yake gaya wa annabi Yusufa, ka ce kurun wai wani ya je i gaya wa sarki kana nan wai a fito da kai. Allah ce za ku ci gaba da zama. La'udilan na habsaka, zan daɗar da kai a cikin nan. La haula wala quwwata illa billah.
فقال يا رب أنسى قلبي كثرة البلوى.
Subhanallah. Ce ya ubangiji ina tuba, ba abin da ya mantar da zuciyata har ta sa na ce wani je igaya wa sarki, jarrabawa ce ta yi min yawa. La ilaha illallah. Wannan kaji bayin Allah, ashaddun nasu bala'an al'anbiya'u.
Ce jarrabawa ce Ubangiji ba kaɗan ba ce a kaina, ta yi yawa. Yawansu ne yasa har wani gurin ma na kafata ta zame. Shi ko sai da luju da Allah ce yake Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin sai ala siratin mustaqim. Kai ne kasratul balwa bata taba ma tasiri ba. Kafarka ta dan zame kamar silin gashi ga barin hanya ta. Baka taba yi ba, na yadda. In ji Allah. Allahu akbar.
وقال بعضهم
Shashin su ya ce
يؤاخذ الأنبياء بمثاقيل الذر
annabawa ana riƙarsu da abin da suka yi kamar nauyin ƙwayar zarra.
لمكانتهم عنده
Saboda matsayin su a gurin Ubangiji.
ويجاوز عن سائر الخلق لقلة مبالاته بهم.
Wan sauran ko wagai ruhum in suka dinga tafka tafkar su Allah ya ƙyale su. Ke ba ku ai su ba su san ina aka dosa ba. Waɗanda suke rijalu kuwa malam ɗan abu ƙanƙani za su faɗa yanzu nan sai kaga Ubangiji ya yi musu, ya taɓa su, yana gyara musu zama. Me yasa zaka ce kaza? Shi yasa a gurin auliya'u babu abin da yafi kima da daraja a gurin su irin kama harshen su. Domin gwargwadon safa'in zuciyarka, gwargwadon abin da kana faɗa zai kama ka. Kwarai, bayin Allah duk sun san da wannan. Eh, kana faɗar abu wallahi malam sai kaga Ubangiji ya hautsu noma shi. To yasa ka kama bakinka, ka riƙe harshenka. Wannan yasa shugaba ya ce ko mutane da kake ganin za a kifa su a jahannama, ba abin da zai sa a sa su a jahannaman sai abin da harshen su yake girba musu. Yasa waɗansu ake cewa albala'u muwakkalun bil mandiki. Bala'i ana dogarar da shi ne da furci. Da ɗan adam zai yawaita faɗa alkhairi, to alherin ne zai ta zuwa. Eh, to amma shi ɗan adam kuma a ƙirar yadda aka yi shi bai fi son ya faɗi alherin ba. Eh, shi kulika halu'a idza massahu sharru jazu'a, in sharri ya same shi na kowace duniya ma sai ya ji labari. Amma wa idza massahu alkhairu manu'a, in alkhairi ya samu shi ne ba za a faɗa ba, za a faɗa ba. To da ɗan adam zai canja wannan ɗin, yasa sayyidul wujud ya fi kowa mukami a duniya. Shi alkhairin ya fi faɗa, kuma ya ba mu ki ɗin yadda za a yi rayuwa mai daɗi. Yake cewa idan ka imani da Allah da ranar lahira, to falyaqul khairan aw liyasmut. Duk juyin duniya yadda za a yi ka faɗi alheri, in kuma ka ga alherin ba zai yiwu ka faɗe shi ba, to ishiru. Billahi lazi shugaba ya gama tattare arzikin duniya da lahira a nan gurin. Ka ɗauki wannan ƙa'idar, ka faɗi alkhairi ko ka ja bakinka kai shiru, to ga baki ɗayan maslahar duniya da lahira ya gama da ita. Yasa yake cewa utitu jawami alkalimi, ni aka ba wa matattaran kalmomi, kalmar da ƙwaya ɗaya za a faɗa a yi shiru kar a ƙara faɗa komai ma. To irin wayannan kenan. Yace ka faɗi alkhairi, in ka ga alherin ba zai faɗi ba, to yi shiru da bakinka. Idan ka ga wani shedan ya zunkuro za ka faɗi laifin wani a wajen hira, to ka yi shuhudin annabi, ka halarto da shugaba, ka ja bakinka ka yi shiru ka faɗa. To da kayi shirin nan, to zuciyarka wannan shedanin na zuciya zai dinga na da man ina abinci yake babu. Ba a kawo abinci na giba ba da faɗar kalamai munana, to sai i rauni, to sai haske sai izo imama yi gurin, sai ka ga darajarka tana ɗaukaka a gun Allah. Ƙwarai kuwa. Harshen nan malam sai an kama shi da kyau. Isa rijalu suka ce duk mutumin da yake so ya samu hasken shugaba, to ya kiyaye harshensa. Kiyaye harshensa. Harshe shine tashin hankali. Waɗanda suka fi cancanta da wajabta su kiyaye harshensu su ne malamai masu yi wa mutane wa'azi, masu yi wa mutane wa'azi, masu kiran mutane zuwa ga Allah, masu karanta wa mutane hadisan shugaba, masu fassara wa mutane ayoyin Allah.
Su ne mafi cancanta da su kula da harshensu a lokacin da za a yi wa'azi ko za a yi karatu ko za a faɗi wani abu. Akwai abin da ba shi da cancanta ka faɗe shi saboda zai tada wani abu. Ko aiki za ka yi, ka tsaya ka dube shi. Shugaba duk ya nuna mana wannan. Ce da Nana Aisha, wani dalili ne zai sa ba zan rushe Ka'aba in sake mata gini ba, saboda abin da harshe zai je i dawo da shi, maganganun da za a yi ta yi, to na haƙura na batta a haka. Haka kuma har a busa ƙaho ba yadda za a canja ta, ya batta a hakan. Me wannan yake nunawa? Yana nuna duk abin da ka lura da haƙƙin Allah a cikinsa, ko aiki ko magana, to Allah zai gina maka wannan abin ba zai lalace ba. Kamar yadda shugaba yi ɗin nan. Haka ne. Down.
في أضعاف ما أتوا به من سوء الأدب.
A cikin ninkin abin da su annabawa suka yi, su ko waɗannan wagairuhum sai su su'ul adabu ma a haƙƙin Allah, sai Allah ya ƙyale su. Da su ba komai ba ne. Su ko waɗannan malam suna faɗar wani abu sai kaga nan da nan wani abu ya shigo musu.
وقد قال المهتج للفرقة الأولى على سياق ما قلناه.
Kaga mai kafa hujja na daga jama'a ta farko yana cewa a bisa tsarin abin da muka faɗe shi.
إذا كان الأنبياء يؤاخذون بهذا مما لا يؤاخذ به غيرهم من السهو والنسيان.
Idan ya kasance su annabawa ana kama su ko ana riƙarsu da wannan da abin da waninsu in yayi shi ba za a yi masa komai ba na daga rafkanuwa ko mantuwa.
وما ذكرته.
Da abin da ka faɗa ɗin nan yanzu.
وحالهم أرفع وحالهم أرفع.
Kuma kace halinsu shine mafi ɗaukaka.
فحالهم إذن في هذا أسوأ حالا من غيرهم.
To ya ce to in haka ne ya za ka kai wannan hukunci? Ka ce annabawa sun fi kowa daraja a gun Allah. Idan ko kaka suka yi ɗan wani abu sai Allah ya kama su. Idan waninsu ya yi ninkin wannan sai Allah ya ƙyale shi. Ya ce to a ma'aunin hankalinmu wanda ba annabawan ba ya fi daraja kenan. Tunda su in sun yi wani abu ninkin wannan ma Allah ƙyale su yake yi. Ya su kuma da kace darajar su ta fi ɗaukaka a gun Allah, kace ko kaka suka yi wani abu sai a kama su. To ya wannan bayani yake?
فاعلم أكرمك الله.
To ka sani Allah ya girmama ka.
أنا لا نثبت لك المؤاخذة في هذا على حد مؤاخذة غيرهم.
Ai ka sani ba mu tabbatar maka da rukun da Allah yake wa annabawa a cikin wannan ba a bisa iyaka ta irin yadda yake riƙar waninsu.
بل نقول
Abinda muke cewa
إنهم يؤاخذون بذلك في الدنيا ليكون ذلك زيادة في درجاتهم.
Yawwa, alƙali iya ce ai a nan duniya ne. Ba ana gaya maka cewa wai har a lahira ma haka za Ubangiji zai ci gaba da matsa su saboda wani abu da suka yi ba. A'a, nan duniya ne. Nan duniya ne, ita ko duniya bata isa komai ba.
ويبتلون بذلك.
Ana jarraba su da wancananka.
ليكون استشعارهم له سببا لمن ما في رتبتهم.
Saboda wannan ya zamanto jinsu da wannan ya zama sababi ne na ɗaukaka. Bai sa kaga Ubangiji ya aji shugaba alaihi salatu wassalam yake cewa ita aljanna an kewaye ta da abin da rai baya so, ita kuma wuta an kewaye ta da shahawoyi. Ai kamar haka ne. Ko kaka ɗan zuciyar ahlul haƙƙi ta ɗan raurawa da wani abu sai Allah yi musu jarrabawa. Su kuma waɗanda ba komai ba ne sai Allah ma ya ƙyale su, ba ruwansa da su. Gashi ya faɗa ya ce su kafirai ina jinkirta musu kuma in ba su abin da ransu yake so saboda talala istidraji, sanastajrijuhum min haythu la ya'lamuna. Eh, kaga mutum ya ce to in ma yanzu in ma da a ce ba akan gaskiya nake ba na dinga samun kuɗi, ƙara maka kuɗin ma zai yi, ƙara maka lafiya, i baka komai, nan ko ta lalace.
Shigo shigo ba zurfi ne.
كما قال.
Kaman yadda Ubangiji ya ce.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Daga baya sai Ubangijinsa ya zaɓe shi, sannan ya karɓi tubansa kuma ya shirye shi. Wannan ita ce al'adar Allah.
وقال لداود.
Allah ya faɗa ga Annabi Dawuda.
فغفرنا له ذلك.
Sai muka gafarta masa wancananka.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال بعد قول موسى تبت إليك.
Sai kuma sannan Ubangiji ya faɗa bayan faɗin Annabi Musa da ya ce tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka.
إني اصطفيتك على الناس.
Allah ya ce to inni stafaituka alan nas. Yau na baka daraja, na fifita ka akan mutanen lokacinka. Eh, saboda waccan jarabawa ai ita dama haka tsarin Allah yake. Allah ne ya shirya haka. Su bayin Allah zaka ga Allah yana jarraba su, yana jarraba su, amma daga ƙarshe sai lamari ya tabbata a gare su. Sai kuma komai ya zo. Idan wani talauci suka yi fama da shi, sai kaga Allah ya janye musu. Daga ƙarshe sai kuma kaga sun samu cikin zaman liɗifi. Idan wani abubuwa ne hakan nan na rayuwa ma gaba ɗaya, sai kaga suna fama da jarrabawa kala-kala, amma daga ƙarshe sai kuma Allah ya janye musu ita. Eh, wannan ita ce al'adar Ubangiji malam. Har ta ma a haƙoƙin rayuwa sai kaga wato wanda isha wahala, isha wahala, isha wahala, sai kuma sauƙi ya zo, to ya fi amfana da wannan sauƙin sama da wanda shi dama bai san wahala ba. Yanzu ba haka tsarin yake ba? Yanzu su wane ne suke komawa cikin talauci su lalace, rayuwarsu ta lalace, sai waɗanda suka taso su ba su san ma wahala ba, ba su san wahalar nema ba. Eh, su ne sai ka ga kuma wani abu rayuwa ta lalace kuma abubuwa da yawa sun faɗa musu. Tsarin Allah kenan. Duk misalai na rayuwa da Allah yana bugawa. Yanzu baka ga haka Allah yake ya nuna mana misali ba a cikin abubuwa da yawa kamar zinare. Kaga abu ne mai kyau, amma ana son ya gyaru sai a sa shi a wuta. A ƙona shi, a ƙona shi yayi ja'i ja don duk wani ƙura ta jikinsa ta fita. Sai kuma kaga an dawo ana ta sa shi a cikin gidajen daraja, ana siyansa da kuɗi mai yawan gaske. Eh, nan baya baya baka ga haka ake yi ba. Inda ka je gurin mai ƙosai kace ba nin ƙosai, ta ɗebo ƙullun nan ta baka, ba za ka karɓa ba. Ba ka karɓa ba. To ya za a yi sai ta ɗebo shi a cokali, ki wannan ƙullun, sai mai yayi zafi, sai ta zuba shi a ciki. In ya shiga ya ji tashin hankali, sai i ƙasa. In yi ƙasa, ya ji nan ƙasan ma ya fi masifa, sai ya dawo sama kuma. Ya buga can, ya buga can, ya ji ko'ina masifa ce, sai ya tsaya kur. In ya tsaya can jimawa, sai a ce to bayan ka yayi, to bara juya cikinka. Duk ishara ce malam, wannan karatu ne babba. Sai a juya cikinsa, yi dai ya riga ya sallama kuma sai kuma me aka yi ya yadda. To malam idan aka ɗebo shi sai ka ji ana tun ɗazu nake gurin nan baki bani ba, ki maza ki bani. Wancan yana so a bashi, wancan yana so a bashi, saboda yanzu ya kai muradin da ake buƙata. To haka bayin Allah suke malam. Haka ne ishara ce. Duk wani abu da ka gani fa na Ubangiji malam akwai hikima cikin sa. Ayoyi ne manya manya. Ayoyi ne. Haka su naman nan duk da muke ci, ma ba sai an babbaka shi a wuta ba? Sannan a ɗauko a baka sai ka dinga son sa haka. Allahu akbar. To mu je.
وقال بعد ذكر فتنة سليمان وإنابته.
To kaga kuma Ubangiji ya faɗa bayan jarraba Annabi Sulaimani da kuma komawarsa ga Ubangiji.
فسخرنا له الريح إلى وحسن مآب.
Allah ya ce daga nan ba sai na hore masa iska ba ma, saboda ƙarfin daraja malam, da ku ya sha wahala, ya sha wahala.
إلى وحسن مآب.
Har izuwa faɗin Allah da ya ce wa husna ma'ab.
وقال بعض المتكلمين.
Shashin mutakallimuna suka ce
زلات الأنبياء في الظاهر زلات.
Kaga abin da ake gani ga annabawa na tarko aula a zahiri kaman tuntube ne.
وفي الحقيقة كرامات وزلف.
Amma a haƙiƙa karama ce Allah yake ba su. A haƙiƙa darajarsu Allah yake ƙara ɗagawa. Wazulafin da ƙarin kusanci ga Allah.
وأشار إلى نحو مما قدمناه.
Ya nuni zuwa misalin abin da muka gabatar da shi.
وأيضا
Komawa wata magana.
فلينبه غيرهم من البشر منهم.
Dan Allah ya faɗakar da waɗansunsu daga mutane.
أو ممن ليس في درجتهم بمؤاخذتهم بذلك.
Shine hikima ta gaba kenan. Saboda kaga annabawa an jarraba su, to kai kuma ba sai ka shafa wa kanka ruwa ba?
فيستشعر الحذر.
Sai su dinga jin taka tsantsan, suna jin tsoro, wanda ba annabi ba in ya ga abin da ya samu dan ya samu annabi, annabin Allah, Allah ya jarrabe shi da abubuwa iri-iri, to shi sai ya ji shi ba komai ba ne ba ma.
ويعتقد المحاسبة ليلتزم الشكر على النعم.
Dan su kudirce neman lada ga Ubangiji kuma su lazumci godiya ga Ubangiji.
ويئد الصبر على المهن.
Kuma su dinga tanadin haƙuri idan jarrabawa Allah ta zo.
بملاحظة ما وقع بأهل هذا النساب الرفيع المعصوم.
Ta hanyar duban su da abin da ya afku ga abota wannan matsayi wanda yake al-ma'sum, wanda yake abin kiyayewa.
فكيف بمن سواهم؟
To ya waninsu kuma, waninsu idan yayi abu, shi kaga sai ya ji cewa ma shi ma karama ya samu gurin Allah. Sai duk sanda wani abu ya zo maka, to ka tabbatar cewa ka mai da shi ga Allah. Wani sai ya ga idan jarrabawa ta zo, sai ya ce to wai shi akwai ma mafita tukunna. Bai san kuma Ubangiji ne ya sa shi a wannan gurin ba fa don ɗaukaka darajarsa. Allah ne na kallon kai, na tare da kai. Shi ya sa kama a ciki. Saboda haka ka mai da lamarin zuwa gare shi. In ka mai da lamarin zuwa gare shi za ka samu sauƙi. Rana ɗaya zai fitar da kai daga wannan bala'i. Rana ɗaya zai fitar da kai. An faɗa an ce daga cikin bayin Allah, wani bawan Allah ya samu wani irin hali ya zo masa. To shi kenan ya ce to daga yau na ba kai ƙara ga wani ɗan adam sai ga Allah. Duk abin da izo mun ba zan tambayi kowa ba, Allah zan roƙa. Ni kenan yana kan wannan halin. To ka san da ka faɗa abu sai Allah ya ce to zo ka shiga ɗakin jarrabawa tukunna. Na jarraba kan ga haka ne abin da ka faɗa ko ba haka ba ne. Ai kaga ko mu ne ma haka ne ai. Ba ka ce na yi imani da Allah, na yi imani da dukkan abin da aka ce imani da shi na mala'iku da annabawa da manzanni da littattafan Allah, da ranar lahira da kaddara kyakkyawa da wacce ba kyakkyawa ba. Duk ka yi imani da su. Allah ya ce to ahasiban nasu an yi turaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ce wallahi sai na jarraba ka. Dole ne in ka shiga sai ka shiga ɗakin jarrabawa, kamar yadda ka gani dai ana yi a duniya. Da ka shiga makaranta ka zauna aji, ka zauna aji, kana so to yanzu me kake buƙata? Aji na gaba nake so, to zo ka shiga ɗakin jarrabawa. Sai a jarraba ka, ka cancanta to tafi aji na gaba. To kaman haka ne a gurin Allah. To shine wannan bawan Allah ya ce wallahi ba zan kuma tambaye kowa ba, ni kawai Allah zan tambaya. Shikenan sai suna tafiya da abokanansa za su je wata ziyara. Suna tafi, suna tafi, su abokanansa suna gaba, shi yana bin su a baya. Kurun bai lura ba sai izurma wata rijiya. Su ko sun yi gaba. Zai kwalla musu kira sai zuciyarsa take ka ce Allah. Sai to shikenan Ubangiji kai ka kawo ni nan, to kuma kai ka san halin da nake ciki, to ka fitar da ni daga nan. Ya zaman sa a ciki, ya wuni a ciki ba kowa. To can daga sama sai ya ji wasu sun taho kuma za su wuce. Sai kaga wata rijiya tsakiyar hanya, wannan wani fada zai yi. Ce to gaskiya gudun kawai ne ya fada, mu zo mu cike rijiyar nan. Yayi haka zai musu magana cewa ina ciki fa.
Baka tuna abin da ka faɗa ba? Ya ce to Ubangiji, tun da ka kawo ni nan, wallahi ba zan magana ce ina ciki ba. Ko ma me za a yi, a yi a cike ta ɗin ba ko. Yana ji suna saran bishiya, za a saro wani gungumar reshe a wurgo ciki a cike ta da ƙasa. To shine sun je sun saro gunguman wato itace, sun yi kama kama, sun ana ta ya za a wurga wannan ɗin a ciki, shi ko yana ciki a zaune. Ya shiru, yana ji suka kama suka wurgo abun nan, kafin ya zo sai ya gwafa a kansa. Idda ki wannan bango, idda ki wannan bango, sai ya tokare bai je kansa ya tsaya ba. Shikenan duk abin da suka jefo kan wannan yake tsayawa, duk abin da suka jefo, ke da suka cike rijiyar nan, yayi haka ya ga baya ganin tafin hannunsa. Yace to Ubangiji, idan da ban yadda kai zaka fito da ni ba, to yanzu na kai mukamin kuma ba komai ba komai sai kai. Shiru, in kuma ka karɓi raina a nan shikenan. Sai ya je kurin ya rufe idansa, sai ya ji an kiran sunansa. Kawo hannunka, kan ya mika hannun sai ya gan shi a tsuguna a bakin rijiyar. To ta ina aka fito da ni? Sai to ishara nuna maka yadda in ka yadda da mu haka za mu yi maka. Haka ne. Kaga abin da ya faru kenan kan Annabi Ibrahim. Shi Annabi Ibrahim mamakin, babban mamakinsa, yaushe aka cire Annabi Yusuf aka sa rago. Shine ƙarfin laɗafar Allah kenan. Ya aka cire masa Yusufa a Isma'ila, aka sa rago, kuma iyanka ragon ya ga annabi Isma'ila a gefe kuma. Saboda Alladifu ne yake aiki. Aikinmu ne sai ya ce ka dakata tukunna, a kwakwance tukunna in aikinmu ne. Shi ku aikin Alladifu wannan ba haka ba ne. Haka ba ne. Isa ta hanyar sunansa Alladifu, in yi aiki duk kaifin mai tunani ba zai gane ba. Ba zai gane ba. Ba ta hanyar nan yake azurtawa ba. Ya ɗauko wata dukiya ba ka san ta yadda aka yi ka zama mai wannan dukiyar ba. In an ce zo ka nuna ta wane mataki da wane mataki ka zama mai wannan mukamin, ka iya faɗa? Wallahi ba za ka gane ba. Ba iko. Saboda aikin Alladifu ne. Ya kashe wani, iraya wani, ya ɗaga wani, ya sauke wani, ya duk abin da zai yi. Amma kana sa dabara, shikenan. Ya ce to je ka gwada dabarar taka ka gani, sai ka ga ashe kai baka iya komai ba. To haka ne. To mu je.
ولهذا قال صالح المري.
Dan haka ne Salihun Almurri ya ce,
ذكر داود بسطة للتوابين.
karanta tarihin Annabi Dawuda ƙari ne da samun yalwa ga masu tuba ga Allah.
قال ابن عطاء.
Ibn Ata'illahi ya ce,
لم يكن ما نص الله تعالى من قصة صاحب الحوت نقصا له.
ƙissar ma'abocin kifi shine Annabi Yunusa. Abinda duk Allah ya faɗa ɗin na Ƙur'ani, in ji Ibn Ata'illahi ya ce ba ta waya bace a kansa.
ولكن استزادة من نبينا صلى الله عليه وسلم.
To sai dai ƙarin daraja ne ga shugaban mu sallallahu alaihi wa sallama.
وأيضا
Komawa wata magana,
فيقال لهم
sai a ce da su,
فإنكم ومن وافقكم تقولون بكفران الصغائر باجتناب الكبائر.
ai kuna cewa da ku da waɗanda suka dace da irin ra'ayinku, duk mutumin da ya nisanci ƙananan zunubai, Ubangiji zai gafarta masa manyan zunubai.
ولا خلاف في عصمة الأنبياء من الكبائر.
To kaga babu saɓani a cikin wato ma'asumancin da Allah ya bawa annabawa daga manyan zunubai. Annabawa ba sa manyan zunubai.
فما جوزتم من وقوع الصغائر عليهم هي مغفورة على هذا.
To abin da kuka ce zai iya yiwuwa su ƙananan zunubai, To kenan Ubangiji ya gafarta musu idan an bi wannan ka'idar.
فما معنى المؤاخذة بها إذن عندكم؟
To kenan me dalilin da yasa Ubangiji kuma yake jarraba su idan sun yi ƙananan zunuba?
وخوف الأنبياء وتوبتهم منها.
Kuma shi ma tsoron annabawa da tubansu shi ma duk daga wannan ne. Me yasa suke jin tsoro? Me yasa kuma suke tuba ga Allah?
وهي مغفورة لو كانت.
Gashi nan ku an ce in ka nisanci manyan zunubai Allah zai gafarta maka ƙananan zunubai.
فما أجابوا به فهو جوابنا عن المؤاخذة بأفعال السهو والتاويل.
To duk abin da suka ba da jawabi da shi a nan shine mu ma jawabinmu game da kamu da ake musu ta hanyar aikata rafkanuwa da tawili.
وقد قيل
Hakika an faɗa
إن كثرة استغفار النبي صلى الله عليه وسلم وتوبته وغيره من الأنبياء
kaga yawan istighfarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tuba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yawan yi da shi da ƴan uwansa annabawa
على وجه ملازمة الخضوع والعبودية.
Ta fuskar ubudiyya ne malam. Su shugaba shine al-abdul haqiqi. Haka kakkai magana kai ne in ka je ka tafka wani abun sai ka ta astaghfirullah astaghfirullah. To waye gaya ma sai an ji an yi aika aika za a yi istighfari? A ainihin bauta a matsayin ka na bawa, to bauta dama wajibi ce a kanka ko da baka yi zunubi ba. Istighfari bauta ne, duk waɗannan abubuwan bauta ne. To kaga ta wannan magana ce su bayin Allah suka cancanci kirari ga Ubangiji, suka cancanci jinjina ga Allah, cewa su ko ya halicci wuta ko bai halicci wuta ba, ko ya halicci aljanna ko bai halicci aljanna ba, kasancewarsa shine Allah, kasancewarsu su ne bayi, to sun ansa kiran Allah, za su bauta masa ko ba don tsoron wuta ba, ko ba don burin aljanna ba. Wannan wasu bayi ne musamman suke. Ga kuma hadisi shugaba ya faɗa, akwai bayin da in an zo sai ya sa in za a shiga aljanna sai su ce su ba fa aljanna za su ba. A ƙarshe sai ya sa da sasari za a ja su cikin aljanna. Ce mu muna bauta maka ne ba don wuta ba, ba don aljanna ba. Muna bauta ma don kai ne Allah, mu ne bayi. Kai ne rabbu, mu ne ibadu. Mu bayi ne. Saboda haka ka cancanci mu bauta maka ko ba za ka ba mu sakamako ba. To wannan wasu ne, wasu bayi ne daban waɗanda suka samu wani ƙarfin irfani daga da'irar shugaba. Wasu kuma suna nan akan wannan za a auna su, waɗanda suke da'irar amruwan nahayu. A auna daki-daki, wa ma rabbuka bizallamin lil abid. A ɗauki littafin ma a bawa mutum ya dinga karantawa ran kaza ga watan kaza na yi kaza. Ce mali hadal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran. Wa'annan akwai waɗanda suke yan wannan ajin ne suna nan, akwai waɗanda su ba ta wannan ma suke ba, dawowa za su gaya wa Allah to mun duba cikin aljanna ina su wani suke ba mu gansu ba. A waɗannan ai laifi suka yi mun, shi yasa na ce wuta za a kai su. To ya za ka kai su wuta? Ba za ka kai su wuta ba. To ba ku ga irin sabon da suke mun ba? To mu ba ka ga irin alherin da suka dinga mana a duniya ba? Ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa. Manzo Allah ya ce ba wata jayayya da za a yi a duniya irin wannan jayayyar da za wa'annan bayin da za su yi da Allah. Su kuma irin nasu mukamin kenan. Ce to ya kuke so a yi? To fito da su za a yi. Ce ku je ku fito da su, shi kenan. Sai su tafi. Kaji irin nasu mukamin kuma. To kai ka ɗaukan an tashi gaba ɗaya kowa gaba ɗaya irin layin, irin tafka tafka irin wannan layin kai ma kowa zai tashi? Ai ba haka ba ne. Akwai waɗanda kuma Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani, su kuma kawai ƙarƙashin inuwa wata rumfa ita na dan musu, ku zo ku zauna a nan sai an gama komai.
Waɗansu kuma rijalu ne ga su nan da su za a dinga kaiwa da ku. Ai kiyama abubuwan da yake cikin ta ba kaɗan ba ne malam. Ƙwarai. Abubuwan da za a yi ba 'yan kaɗan ba ne. Eh, mashhadi ne babba. A ƙarshe duka a haɗu sai dulujudi ya bayyana. Ya fito kowanne ya dinga masa jinjina malam. Duk kaunu gaba ɗaya fa. Wannan kwakwalwar ɗan adam ba ta gano haka ba. Sai dai a faɗa da baki. Amma yadda aka siffanta zai fito akan al-maqamul mahmud. Ya hau buraƙan nan gabansa da bayansa mala'iku, ga fuqara'ul mu'minina sun fi biliyan 10 a tare da shi. Ga halittu na Allah duka, kowa yana daga hannu yana jinjina malam, ina gaishe shi. Ina dan adam zai gane wannan? Ya je kuma duk waɗannan rijalan nan da kowa irin mazharin da zai bayyana da shi a filin kiyama, in ya tafi ya je ya gama kasaitar tasa, zuwa zai ƙofa aljanna kuma ya jirum ya tsaya ya jira mai buɗe ta zai zo. Duk kasaita kowa da kowa, ko me za ka yi a gaban Allah, in ka taho kuma za ka tadda aljanna a rufe, in an ce buɗe ta ba za ka iya ba. Kuma ka ja ka tsaya kuma na gama iyaka shanyatawa, barin in jira kuma sai a jira. To sannan shugaban da'irar irfani gaba ɗaya sai ya taho alayhi salatu wassalam. Nan matsayin annabi yake malam. Ka je ka karanta duk irin waɗannan matakai-matakai na bayin Allah wanda za a tashe su a ranar alkiyama, da irin kowa irin martabar da zai samu. Waɗansu kuma dama da sun tashi su ba wani abu ba ne, dama sirrin salati ne kewaye su, saboda haka su suna kusa da annabi. In yayi can su bi shi, in yayi can su bi shi, alayhi salatu wassalam. Kowa da irin siffar da zai tashi malam. Wasu kuma a je a wurga su ta jahannam, wasu kuma ya ce a kawo su, me za a yi, a ce wuta za a kai su, ya ce a ajiye su a mai da su aljanna, su jira shi ma su taimasa kirari malam. Ya shiga ma aljannar, ya ɗauke wannan ya mai da shi nan, ya ɗauke wannan ya mai da shi nan. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. In za filin kiyama malam babban magana ce. Kowa ya yi tanadi saboda wannan rana. Wannan rana akwai abin mamaki a cikinta. Ta sa ɗan adam ƙwaƙwalwarsa tana koma da baya da baya. Yanzu waɗansu ba cewa suke ba ma san ba za a tashi ba. Wai kai ya ake ganin, kana ganin wace rana ce wannan? To ka san wace rana ce sanda baka nan? Sanda ba a yi ka ba? Ya aka yi aka shirya aka kawo ka? Da ɗan adam yayi wa kansa wannan bayanin, to sai ya gane cewa kuma akwai wata ranar tabbas in an ce za a tashe shi babu wani mamaki. Eh, za a tashi, za a tashi. Allah akbar. Down.
والاعتراف بالتقصير شكرا لله على نعمه.
Da kuma furici da gajiyawa don godiya ga Ubangiji bisa ni'imomin da ya yi.
كما قال صلى الله عليه وسلم.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce,
وقد أمن من المؤاخذة بما تقدم وما تأخر.
Gashi an ce inna fatahna laka fathan mubina, an gaya masa haka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. Eh, kullun ya karanta wannan aya.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Amma na Aisha da ta ga abin da yake yi na bauta sai da ta fashe da kuka. Ya Rasulullah, wannan al'amari ka sauƙaƙa wa kanka. Yace ai shukura nake yi. Afala kuna abdan shakuran? Ke ba yanzu wannan abin ai duk shukura ce ma kurun, ba wai wani abu ba ne wannan abin da ke gani. Ta ce kirjinsa yana yadda ka san ka azizul mirjani, yadda ka san tukunya tana zababbaka, haka wani sirri yake gudana ƙirjin manzon Allah. Yake duk shukura ce ga Allah.
وقال
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
إني أخشاكم لله وعالمكم بما أتقي.
Nace wallahi duk gaba ɗayan ku mutanen duniya da na farko da na ƙarshe na fi ku jin tsoron Allah.
Kuma duk yadda za a yi a iya zama da Allah lafiya, na fi ku sanin wannan hanya.
قال الحارث بن أسد.
Harisu ɗan Asadi ya ce,
خوف الملائكة والأنبياء خوف إعظام وتعبد لله.
Ai kaga tsoron annabawa da mala'iku tsoro ne ga Ubangiji na ban girma da bauta ga Allah.
لأنهم آمنون.
Domin su amintattu ne.
وقيل
Wasu maganar aka ce,
فعلوا ذلك ليقتدى بهم.
An sun aikata haka ne don a dinga koyi da su, Al'ummatansu su dinga koyi da su.
وتستنى بهم أممهم. كما قال صلى الله عليه وسلم:
Kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لو تعلمون ما أعلم
wallahi da kun san abin da na sani,
لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
Wallahi da za ku yi dariya ne ‘yan ƙanƙanuwa a duniya, da kuma gaba ɗaya rayuwarku ta duniya makuka za ku dinga yi. Kaga fa, shugaba ne faɗa haka. Da kun san abin da na sani, la zahiktum qalilan. Da wani in an samu yayi dariya biyu a rayuwarsa ya shekara 100 a duniya, to tayi da yawa ma. Da kun san abin da na sani. Yace kuma da kun dinga kuka ba ran da ba za ku yi kuka ba. To kaga dan adam ba zai rayu ba a haka. Amma shi shugaba a hakan duk sanda ka zo sai ima sakin fuska kuma. Da abin da ya tattare a tare da shi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana imani. Allah ƙara mana son shugaba. Allah ka ba mu damar hidima. Sa mu masa hidima ta haƙiƙa. Sa mu so shi so na gaskiya. Sa mu koyi da shi koyi na gaskiya. Allah ka sa mu fuskanci Allah cikin lamarinsa. Allah kuma ya karɓa mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Cewa Allah harazimi, Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya jaddada masa rahama. Yadda duk muke haɗuwa a wannan guri na hidimar shugaba, ana sanyin nan malam kaga dan soyayya an taso ba a jin wannan sanyin ma, haka za a taho don soyayyar shugaba. Hidima ce ga annabi. Allah ƙara masa tsira da aminci. Ya ƙara masa tsira da aminci. Ƙara mana sansa. Karanta Fatiha hadiya gare shi.